Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba ko waɗanda suka datsi shirin a yanzu, muna tattaunawa ne da Dr. Hashim Idris na Allah, wanda muke tattaunawa da shi akan irin nasarori da kuma ainihin rayuwar karatunsa da yake ciki. Wanda kafin mu je hutun na rabin lokaci mun kasance muna tattaunawa da shi akan irin yanayin rayuwar da ya samu kansa a secondary school, wanda har ya ba mu labarin irin yadda aka yi masa akan yayi latti so ɗaya kusan shekaru 5 zuwa ƙasa da hakan. An kama shi yayi shekara latti guda ɗaya a matsayin shi na assistant head boy, mataimakin shugaban ɗalibai, kuma aka sa mataimakiyar shugaban ɗalibai ta hukunta shi. Ya ce wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ba zai taɓa mantawa ba a irin wannan rayuwar ta secondary school. To, akramakallahu, za mu je gaba ganin yadda mun ɗibo abubuwan da yawa don mu tafi ga can Kano inda ka tafi can legal ko Kura, can Kura College of Islamic da kai karatu.
Kura, Kura, College of Islamic Education.
To za mu so mu ji to wanne irin matsaloli ko wanne irin rayuwa malam ya fuskanta, Dakta ya fuskanta a wannan makaranta na ko a wannan yanayin karatu na diploma.
To alhamdulillah a garin Kura, to alhamdulillah karatu yake yin wurin dama.
Na'am. Na'am.
Kuma dalilin samun karatu na a wurin, akwai abokina Aliyu Zubair, shi ma dan lafiya ne yana karatu a wurin. To muka je muka yi jarabawan Jami'atu Saye a Niger.
Na'am.
Can muka haɗu da shi. Shi ya ce min to ai kamata na zo na yi karatu da su a Kura kafin a fita da natija. In mun samu shi mu tafi, mun samu ba shi kenan sai mu nemi Sudan. To shi na bashi takardu na ya samu admission. Abin da wato matsalar na fara fuskanta a Kuran, kusan an gama wato kashi 90 cikin lokacin da ya kamata a yi karatu kafin na je makaranta. Wato ana gab da jarabawa.
An ci kusan 90% na lokacin karatu, na zangon karatu.
Eh, na lokacin karatu. Eh, ko in ce ma an gama karatun.
Ma'ana dai gab da jarabawa ka je.
Jarabawa dai saura sati 2 na zo makaranta.
Kai.
To a wannan lokacin na zo na yi registration. To cikin malamai akwai wanda suka ce idan har za ka iya za mu baka handout, muzakirat, ka karanta ka shiga jarabawa. Mun yafe ma, eh, mun yafe ma wannan, eh, hudurul giyab.
Zaman da zuwan da baka yi ba, zaman da baka yi ba.
To wasu kuma suke ce ma a'a, na bari na gama karatu shine maimaita wannan semester. To kaga wannan ana shiga wani hali ne mai wuya sosai, mawuyacin hali ne sosai.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya ne.
To daga ƙarshe dai kawai na yanke shawara kan cewa kurun zan shiga jarabawan.
Na'am.
Nan take na samu zakirin wajen madodi 14 ne a lokacin, wato madodi 14. To na dinga karanta ko sauran 'yan uwa daga Kano, wasu da 'yan Kaduna da 'yan Zaria da dai sauransu suna taimaka min wurin muraja'a.
Eh.
To har muka kai ga muka yi jarabawan gaba ɗaya.
Na'am.
To alhamdulillah cikin jarabawoyi 14 guda ɗaya kawai na faɗi a lokacin.
Ya salam.
Eh, usulul tarbiyya bana manta wanda Dr. Hashim shi ya ɗauke mu karatun.
Na'am.
Wannan madan kawai na faɗi a ciki. Sauran 13 gaba ɗaya na samu najaha a ciki.
Alhamdulillah.
To gaskiya na wahala ƙwarai da gaske wurin karatun jarabawa a wannan lokaci din.
Na'am.
Har ya kai ga ɗalibai sun sa wa karatun suna Kira'a Jahannamiyya.
Eh.
Eh to ba hutu ai ba hutu.
Kai, ƙira'a jahannamiya.
Ƙwarai da gaske mu haka muke shi.
Eh.
To karatu za a dinga ana kwana ana karatu har ƙarfe 7, 8 za a shiga jarabawa. 7:30 muna karatu. Daga wurin karatu wali zan wuce, eh, wurin jarabawa ne.
Wurin jarabawa. Gaskiya an sha karatu.
To wannan yana daga cikin abubuwa da mun fuskanta a Kura. To kuma ka san garin da ba garinka ba.
Gaskiya ne.
A daga Nasarawa zuwa Abuja, ai zuwa Kano ba ƙaramin tafiya ne. Tafiya na aƙalla awa 6:30.
Gaskiya tafiya ce sosai. Ƙwarai.
To duk inda mutum yake ganin halin karatu dole sunna ce ta rayuwar karatu.
A sha wahala.
Wata rana kana da shi, wata rana babu, yau akwai gobe babu.
Gaskiya ne.
To za a kai lokacin da ba ka da ko sisi a makaranta. To kana ji da kuɗin motan tafiya gida ne ko kuwa ta yaya?
Ya salam. Ko ta ma cikinka.
Yauwa kuɗin motan tafiya gida kawai ma ba ƙaramin aiki ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma a wancan lokacin gaskiya akwai ƙarancin wayoyin cellular. Shi da ke fita waje ka yi kira amma su kuma ba inda su same ka.
Ballantana a yi waya.
Shi dai su masu kira ta wajen.
Eh.
In ka koma bayan awa ɗaya a ce to ai wane dan uwanka ya kira ya ce ka kira shi.
Sai a ce to an kira ka.
To kaga irin abubuwa da muka fuskanta a wancan lokacin kenan.
Mm. Mm.
Amma kuma haka ɗin ma alhamdulillah, domin shi duk inda kake tunani yau da kullum in ka duba wani sai ga ai yauwa sai ka wa Allah godiya.
Alhamdulillah. Mm. Sai ga naka mai sauƙi ne, gaskiya ne. Mm.
To in ka gode Allah kuma Allah shi karama neman sa.
To, dakta, daga nan kusan direct ko in yi maka ta 'yan Sudanai tawali za mu shiga Sudan ɗin gaba ɗaya.
Eh.
Tunda dama daga nan sai aka yo Sudan ko daga nan Kura bayan an kammala wannan karatu na diploma sai aka yo Sudan.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Na'am. Na'am.
To, wanne irin yanayi ka tsinci kanka a Sudan tunda lokacin ka shigo lokacin ne ga bambancin al'ada, bambancin mutane, yare, abinci da sauransu da mu'amala da duk komi da ka sani dai kusan za ka ga akwai bambance-bambance. So wanne irin abubuwa ka fuskanta a lokacin farkon shigowarka?
Eh to abin da ya faru bayan mun gama karatu a can College of Islamic Education Kura, wato Kulliyatu Tarbiyatul Islamiyya Kura kenan. To ƙarshen shekara muka yi jarabawa a Kano, Gadon Kaya, muka yi interview muka yi jarabawa.
Mm.
To gaskiya adadin mutane sun kai kusan mutum 1,000 ƙwarai da gaske mu da muka yi jarabawa a lokacin.
A lokacin. Mm.
To bayan mun gama karatu kowa ya koma gida, ni kuma na koma can lafiya. Ina lafiya.
Mm.
Bayan wata ɗaya haka wani malami ya kira ni, Malam Hassan sunansa, shi ma ɗan Sudan amma yana karantarwa a can Kura.
Mm. Mm.
Ya ce mun yaya har yanzu baka tafi Sudan ba? Na ce me ya faru?
Mm.
Shi ai kun yi jarabawa kwanakin baya ka samu akwai sunanka cikin mutanen da sun yi nasara a kai.
Mm.
Don haka ka taho ka zo ka ijira ka tafi.
Mm.
To shi Malam Hassan ina ga shi ina ga ba shi da cikakken timetable na lokacin fara karatu a lokacin ba.
Mm. Mm.
To ni ma ba ni da.
Mm.
Tun da dai ya gaya mun ga abin da yake akwai, kawai sai na tafi kawai na ijira da kurum sai na taho Sudan abina kawai.
Eh. Eh.
To na taho Sudan cikin watan wato November kenan, November 2005.
Na'am. Mm. Na'am.
To lokacin gaskiya ba fara karatu ba.
Mm.
An fara karatu ne a watan Yanayar 2006.
Mm. Mm.
To na yi kusan wata 2 zuwa wata 3 a zaune a Sudan.
Kana zaune. Mm. Mm.
To gaskiya a wannan lokacin gaskiya na fuskanci abubuwa sosai.
Mm.
Har ya kai ga na shiga garama.
Mm.
Ba ni da ikama, abinan visa na ta kare.
Eh, ta ƙare.
To ba mu ikama ba saboda bai je an ka ikama ba kai tasjili ba.
Saboda yauwa sai an baka, eh.
Yauwa sai ka yi tasjili za a baka izinin ka ikama.
Mm.
Duk ban da wannan abubuwa daga gaba ɗaya.
Mm.
To wannan ya kai ga na shiga garama na kusan wata 3, wata 2 dai a lokacin.
Mm. Garama ma'ana haraji na cewa baka yi takardar shaidar zama a ƙasar ba.
Eh, ban yauwa a kan lokaci ba, a kan lokaci ba ƙwarai da gaske.
Eh, a kan lokaci. Shi kuma ba a yin shi har sai ka yi tasjili, ka yi registration a jami'a, ita jami'a ta baka wannan takarda don ka je ka yo wannan abun nan ɗin.
Sai ka zama ɗalibi yauwa za su baka izini yauwa.
To, na'am.
To abin da ya fara faruwa da ni kenan a nan, abin na fara fuskanta kenan.
Mm.
To gaskiya a lokacin ban ji daɗin abin da ya faru ɗin ba.
Na'am.
Don haka ni ban je na yi, na biya garama na yi ikama ba.
Wannan garama. Eh.
Amma nan ba da daɗewa ba kawai sai Wafidin, Munazamatu Ri'ayatul Wafidin suke fitar da sanarwa akan cewa duk mutum da yake da garama ya kawo passport ɗinsa an yafe masa kuma za a masa ikama kyauta.
Mm. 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 Passport ɗin shi. Za a yi masa. Mm.
To ni ma na shiga cikin tawagan kuma alhamdulillah an samu an handle mishkila wancan lokacin.
Masha Allah. Mm.
To wannan abin shine abin na fara fuskanta.
Na'am.
Abu na biyu kuma da muke zo an fara karatu, ka san harkan iktisad da business admin da sauran siyasa ba kaman dirasat islamiyya ba ne.
Mm. Mm. Eh. Ba kamar Dirasatil Islamiyya.
Yawan wanda yake karanta dirasat islamiyya ko shari'ar kanun, dama magana ce ta addini, akwai ayoyin Kur'ani da hadisai da dai sauran abubuwa.
Mm. Eh. Yauwa. Gaskiya ne.
Saboda haka muslahat ne kale ka san su, ka karanta ka san su, ka san ma'anansu.
Eh. Mm. Kuma ba a canja su da sauran suna nan yanda suke.
Yauwa ba a canja su. To amma mu kuma muka samu kanmu a cikin muslahat da ba mu taba ji ba a rayuwar mu. To ana ce da larabci ake karatu kuma ai ba abin na fuskanta kenan.
Kuma da Larabci za a yi maka.
Har na yi yunƙuri na koma tarbiyya ko kanun, na yi na yi amma a lokacin ban samu daman canja yawa tahawil ne zuwa abinan shari'a ko kanun ba.
Eh. Eh. Komawa ba. Mm. Mm.
To da ƙarshe haka na hakura.
Na'am.
Kuma a cikin ajinmu gaba ni kaɗai na Najeriya.
A lokacin.
Eh, a lokacin babu wani ɗan Najeriya, ni kaɗai ne. Ban ce muka mu yan ajande mu biyu ne kawai.
Akwai Kasim Abdullah daga Jamhuriyar Niger, shi ne kuma daga Najeriya. Iya mu biyu ne kawai, amma dukkan su gaba ɗaya Larabawa ne. Kuma kai ka san al'amarin karatun nan, ka san da rijiya ake.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa, to gaskiya yana da cikin abin da muka fuskanta, amma alhamdulillah tunda akwai muzakirat.
Eh, akwai zakira.
Yauwa, sai mu koma mu ta karanta, mu ta karanta, mu ta bita. To da haka dai Allah ya sa muka samu nasara har muke gama karatun lafiya ba tare da mun samu
Alhamdulillah.
Matsala ko na abubuwa da ƙarshe.
To bayan dakta ya gama digirinsa a nan jami'a, to shin yana gamawa ya ci gaba da masters digirinsa na biyu, ko kuwa akwai wani abu kuma da ya tsaya yi?
Eh, na gama alfeno tisa ne kamar na fara da yanzu. Na gama alif dubu biyu da tara Da tara.
Shekara ta 2009.
To na gama nan take dama kamar yadda na fara akwai munazzama da take dan ba mu wani abu duk ƙarshen wata.
Ƙarshen wata.
Wato Nadwa Alamin Shabab Islami. Sukan tura mandub a kulliyoyi a duba duk ɗalibi da ya kawo imtiyazi ko zai ji dan da su ba shi a kwana kila kafala shahariya. Suna ba da 50 juna wancan lokaci, kuma ba ƙaramin kuɗi ba da ya kai wajen 10,000 yawa a kuɗin Najeriya yanzu.
A wancan lokaci.
A yanzu dai ka a yanzu. Can lokaci ake kama 5,000 haka kuɗin Najeriya. Duk wata da su baka wani kuɗin juniya 50. To ni ma na samu shiga, so ni ma na bugun maki.
Ka yi ƙoƙari kuma duk da wannan yanayin da ka samu kanka.
Ni ma yauwa, eh, an sa suna na ciki, ni ma ina dan samu wannan kafala din a duk wata. To bayan mun gama karatun, a cikin ɗalibin da suka ba wa wannan kafala din taimakon a duk wata, suke koma suke sake duba sunan duk mutum da ya zo da ya samu imtiyazi ko zai ji ɗin, sai suka ba shi kuma magister, mina magister. To ni kuma na gama da zai ji ɗin, ni ma suke sa suna a cikin layin da Wanda suka ba su mina na magister.
Da haka ne. Masha Allah.
Don haka ni mun ba shi na shi ban ma karɓe shahada ta ba kafin na shiga da magister. Iya kawai na ɗauke suna ne kurum, hoton suna na ɗauka daga board. Dama ana kefe suna ma board ne.
Sai ka tafi da su.
Eh, shi na tafi na sawara na ba su iya shi da shi na registration ko ne magister.
Subhanallah.
Eh, to muke shigawa shekara 1 da rabi da wata 6 na gama magister ɗin. Alfeno idashar na gama magister.
To dakta, muna cikin tattaunawa kuma sai lokaci ya yi halinsa. Yan uwa masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Labarina, wanda insha Allahu ku kasance tare da mu a shiri na gaba don ji ci gaba da tattaunawa da Dr. Hashim Idris na Allah. A madadin shugabannin waɗannan gidan talabijin na Africa TV da shi babban bakon namu Dr. Hashim na Allah, da kuma ni da na gabatar da shirin Abdulrazak Kabir Hiskil Makarfi, nake cewa mu haɗu a shirinmu na gaba.